Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da cikin cigaban wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna, wanda S. Garo ya wallafa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda na ɗaga mishi kai cikin ƙarfin gwiwa, sannan na sa hannu na goge hawayen da ke kan fuskata, shi ma na goge mishi nashi. Allah ya shi ma albarka, ya baka nasara akan dukkan ayyukan alkhairin da ka sa a gaba. Amin. Na amsa wa mahaifina a karon farko na yi magana tun bayan rasuwar mahaifiyata da ɗan uwana. A nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Mahaifina ya kama hannuna ya shigar da ni banɗakin sabon gidanmu, ya yi min wanka, ya canza min kaya, sannan ya bar ni zaune a falon gidan, shi ma ya je ya yi wanka ya canza kayan jikinsa. A lokacin ne Alhaji Suleiman da matarsa suka shigo cikin falon, matarsa na ɗauke da faranti da abinci jere a kai. Da sauri mahaifinmu ya tashi domin girmamawa ga abokin yayan shi, ya karɓi farantin hannunta yana cewa, "Alhaji, ai da ka kira mu mun je can mun ci abincin, ba sai kun ɗauko kun taho nan da shi ba." Kallon shi kawai suka tsaya suna yi da mamaki akan fuskarsa, ganin yana magana har da wani tattausan murmushi da suka kasa fuskantar na menene akan fuskarsa. Mahaifina ya ajiye farantin abincin a tsakiyar falon, sannan ya juya ya kalle su, ya riƙe hannun Alhaji Suleiman yana yi musu magana cikin kwantar da murya. "Kar ku damu da halin da kuka tarar da ni, Alhaji. Tunda na bar Maiduguri hankalina zai fi kwanciya a nan. Na fawwala wa Allah dukkan al'amurana, na ɗauki ƙaddarar da ya ɗora mun, domin yadda da ƙaddara na ɗaya daga cikin imani da Allah." Ƙara damƙe hannun Alhaji Suleiman da ƙarfi ya ce, "Alhaji, kamar yadda Allah ya ƙaddara mana wannan abu, ina son mu riƙe junanmu amana, mu zama 'yan uwa, mu ci gaba da zama har zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara mana zama a wannan waje. Mun gode Muktar, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ba mu juriyar rashin da muka yi." Alhaji Suleiman ya ce mishi cikin ƙarfin zuciya. A lokacin idonsa suka cicciko da ƙwalla, ya sa gefen rigarsa ya goge hawayensa. "Amin." Muka amsa mishi gaba ɗaya, sannan muka zauna muka fara cin abinci. Alhaji Suleiman da matarsa Hafsat suna burge ni, domin a cikinsu sai na rasa wanda ya fi wani ƙarfin zuciya. Gashi dai duk 'ya'yansu guda biyar sun mutu a wajen harin da aka kawo. Sun bar garin Maiduguri, sun baro 'yan uwansu, amma duk sun fawwala wa Allah lamarinsu. Allah ya sa mu cika da imani, na ce a cikin zuciyata. A lokacin da na sa hannu na ɗebo abincin na fara ci a hankula cikin nutsuwa. Haka muka ci gaba da rayuwarmu a cikin garin Kano, unguwar Sharaɗa. Ba zan ce cikin jin daɗi ba, domin mun rabu da wani sashi na jin daɗin rayuwarmu. Kwananmu 30 a cikin garin Kano, mahaifina ya nemi shawarar Alhaji Suleiman akan yana son ya shiga kasuwa ya fara kasuwanci da gwalagwalan da ya zo da su. Kasancewar garin Kano gari ne da Allah ya albarkace shi da kasuwanci da malamai masana addinin Musulunci. Bayan Alhaji Suleiman ya amince ne mahaifina Alhaji Muktar ya kama hannuna ya sa ni a cikin mota muka tafi kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Gari. Ya nemi ɓangaren masu sayar da gold aka nuna mishi. Kai tsaye muka wuce shagon da yake fuskantar mu, wanda shagon ya kasance babu kaya sosai, da wani mutum a zaune ya yi tagumi, fuskarsa babu fara'a. Lokacin da ya ga mun tunkaro shagonsa, ya miƙe tsaye cikin fara'a da sakin fuska. Ya tsuguna har ƙasa ya gaishe da mahaifina, duk da a girme ba lallai ba ne mahaifina ya girme shi, sai dai su yi sa'annin juna. Mahaifina ya amsa mishi cikin sakin fuska tare da sa hannu ya ɗago shi, muka samu waje muka zauna. Mahaifina ya ƙare mishi kallo, ya aminta da nutsuwa da kamun kan mutumin, sannan ya fara yi mishi bayani game da abin da ya kawo mu kasuwa. Akan yana son ya shiga harkar kasuwancin sayar da gwalagwalai a cikin kasuwar ta Abubakar Rimi. "Masha Allah," mutumin ya ce tare da miƙa wa mahaifina hannu suka yi musabaha a karo na biyu, sannan ya fara gabatar da kanshi da cewa, "Ni sunana Alhaji Adnan, asali na ɗan jihar Kebbi ne, kasuwanci ne ya kawo ni jihar Kano. Sannan wannan shagon da kake gani nawa ne. Na ji daɗi da ka nemi shawarata, domin insha Allah zan taimaka maka." Mahaifina ya yi murmushi ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Alhaji Adnan ya ƙare wa cikin shagonsa kallo, sannan ya kalli mahaifina ya ce, "Amma Alhaji, ga wata shawara in ba za ka damu ba. Ka fara kawo kayanka ka kasa su a cikin wannan shagon, sai mu dinga zama tare, kayana daban naka daban, domin wannan kasuwar da kake gani, samun hanyar shago sai ka kashe maƙudan kuɗi kafin ka samu." Mahaifina ya ce, "Nawa ne hayar, Alhaji? Inda kuɗi ko nawa ne hayar shagon zan iya bayarwa." Alhaji Adnan ya gyaɗa kai da alamar ransa bai so abin da mahaifina ya faɗa ba, ya ce, "Amma Alhaji, zai dai fi kyau ɗin ko kana da kuɗin, gwanda ka daɗo kaya mu cika wannan shagon da su."
Da su yadda kwarjinin kayan zai dinga janyo mana masu saye suna shigowa shagonmu. Sannan zama da ni zai sa ka ƙara gogewa a harkar kasuwanci, tunda ka ce a can Maiduguri da ka baro ba sana'ar ka bace sayar da gwalagwalai. Haka ne, mahaifina ya ce mishi lokacin da yake nuna amincewarsa da shawarar da Alhaji Adnan ya bayar. Nan take ya ɗauko jakarsa mai ɗauke da gold da kuɗi masu yawa ya ba Alhaji Adnan. Kafin hakan ta faru, sai da mahaifina ya sa Alhaji Adnan ya kira maƙwabtan shagonsa na hannun hagu da na dama, mutum shida, domin su zama shaida a tsakaninsu. Aka rubuta takardar yarjejeniya, mahaifina ya sa hannu, Alhaji Adnan shi ma ya sa hannu. Sannan aka jera gwalagwalan a cikin shagon. Mahaifina ya ba Alhaji Adnan maƙudan kuɗin da muka zo da su. Kwana 2 da suka biyo, Alhaji Adnan ya tafi Dubai ya siyo wasu kayan sababbin ƙira, aka jere su a cikin shagon. A lokacin ya zama na kaf kasuwar Abubakar Rimi babu shagon da ya kai nasu cika da kayan gwalagwalai. Haka suka ci gaba da kasuwancin su cikin nasara. Sati 2 da fara kasuwancin, mahaifina ya mayar da ni makaranta domin na ci gaba daga inda na baro a makarantar mu ta Maiduguri. Aka saka ni a firamare 2. A ranar da ya kai ni ne ana ƙoƙarin shigar da sunana a rijista, malamin yake tambayar mahaifina akan sunana da za a shigar. Aliyu Muktar Aliyu. Na yi saurin ba malamin amsa ba tare da ya ɗago kai ya kalle ni ba, ya shigar da sunan da na faɗa mishi. Saukar hannun mahaifina da na ji a kan kafaɗata shi ya tabbatar min da cewa ya yi mamakin sunan da na ambata a matsayin sunana. Bayan malamin ya shigar da sunan ne ya ɗago kai ya kalle ni ya "Shikenan Alhaji, za ku iya tafiya. Gobe da safe sai a kawo shi ya fara halartar zaman aji." Na gode, mahaifina ya ce da shi, sannan ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha, ya ja hannuna muka juya muka tafi. A hankali yake jan motar lokacin da muke fita daga cikin makarantar, ya fara tafiya a kan titi. Ya waigo ya kalle ni tare da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya ya ce, "Me yasa ka zaɓi a sa maka sunan Aliyu maimakon sunanka Umar?" Na girgiza mishi kai, fuskata tana nuna alamun damuwa, domin wannan ne karon farko da zan yi mishi ƙarya a rayuwata. Baba, na zaɓi sunan Aliyu ne domin ina son ƙaunar da kake yi wa Aliyu ta dawo kaina. Ya zamo ina ɗauke maka kewar rashinsa a tare da kai. Ina ganin hakan ce kaɗai za ta rage maka damuwar rashinsa daga cikin zuciyarka. Murmushi ya yi tare da ƙura min ido na ɗan wasu daƙiƙu, sannan ya ɗauke kanshi ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake ya ce, "Ina son ka kamar yadda nake son Aliyu. Ba so ba ne." Na bashi amsa muryata tana rawa, alamun da suka tabbatar mishi da cewa a koda yaushe zan iya fara kuka. Na ci gaba da magana ta lokacin da zafafan hawaye suka kwaranyo daga cikin idanuna zuwa kan fuskata. Ba so ba ne a tsakanin ɗa da mahaifi, babana. Ƙauna ce da Allah ke dasa ta a cikin zukatan iyaye da 'ya'yansu. Da alamun mamakin maganar da ke fita daga cikin bakin mahaifina ya kalle ni ya ce, "Wa ya sanar da kai waɗannan maganganun, Umar?" Na sa hannun doguwar jallabiyar da ke jikina na goge hawayen kan fuskata, sannan na ɗaga kai na kalle shi, jikina a sanyaye na ce, "Mahaifiyarmu ce ta sanar da ni lokacin da na tambaye ta dalilin da ya sa kake son Aliyu fiye da ni. Shi ne ta sanar da ni cewar ba so ba ne, ƙauna ce, kuma kana ƙaunata kamar yadda kake ƙaunar Aliyu. Sai dai fifikon ƙaunar da aka samu saboda sunan mahaifinka da ka sanya wa Aliyu, shi yasa ƙaunarsa ta yi rinjaye a cikin zuciyarka. Wannan dalili ne ya sa na zaɓi na canza sunana domin wannan ƙauna ta dawo kaina, ni ma ka ƙaunace ni kamar yadda kake ƙaunar ɗan uwana." Wata sassanyar ajiyar zuciya ya yi bayan na gama yi mishi bayani, domin ba zai iya yi min ƙarya ba, kuma ya san duk abin da na faɗa haka yake, ba kuskure a cikin jawabina. "Allah ya sa mu dace," mahaifina ya ce ba tare da ya kalli inda nake ba. Amin. Na amsa mishi tare da goge sauran hawayen da ya rage kwance a kan fuskata. Washegarin ranar mahaifina ya mayar da ni makaranta, aka saka ni a aji 2 na firamare, inda na dage da karatu ba ƙaƙƙautawa. Ɓangaren kasuwancin mahaifina kuwa, cikin ɗan lokaci kaɗan Allah ya albarkaci kasuwancinsu, suka dinga samun riba mai tarin yawa, wanda har sai da ta kai da sun samu wani shagon suka ƙara cika shi da kaya. Alhaji Adnan ya koma can, shi kuma mahaifina ya zauna a cikin shagon da suke. Tsawon shekara 4 suka yi a haka, mahaifina ya manta da zancen raba shago da Alhaji Adnan, ganin irin gaskiya da riƙon amanar da yake nuna mishi.
Mai zai faru? Wata rana muna zaune a shagon mahaifina, kasancewar ni nake taya shi zama a duk lokacin da na taso daga makaranta. Mahaifina yana zaune yana gudanar da aikin kasuwancinsa kamar yadda ya saba. Wani mutum fari dattijo mai cikakkiyar kamala ya sallama. Mahaifina ya amsa mishi cikin sakin fuska, ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha domin yin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun gama gaisawa ne mutumin ya kalli mahaifina fuskarsa ɗauke da alamun damuwa, sannan ya fara yi mishi bayani da cewa, gaskiya Alhaji, ba komai ne ya kawo ni wajenka ba, sai dan na sanar da kai wani abu da na tabbatar baka san da shi ba. Ya ɗan yi shiru yayin da mahaifina ya ƙara nutsuwa don jin abin da mutumin yake son sanar da shi, wanda mutumin ya ci gaba da cewa, na ji labari Alhaji Adnan yana yaɗawa a cikin kasuwar nan cewar kai yaronsa ne. Baka da ko sisi a cikin dukiyar shagon nan da kuka mallaka, shi yasa na garzayo domin na sanar da kai. A iya sani na kai mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, ba a taɓa jin kanka da kowa ba a cikin kasuwar nan. Ga ka da taimako da jin ƙan talaka. Wannan dalili ne ya sa na ga ya kamata na sanar da kai domin ka san matakin da ya kamata ka ɗauka tun kafin ya ture ka daga kan dukiyarka ya mallake ta gaba ɗaya. Mahaifina ya nuna damuwarsa game da bayanin da dattijon mutumin ya yi mishi, amma bai yanke hukuncin komai ba sai da ya yi bincike ya tabbatar da gaskiya ne Alhaji Adnan yana faɗa cewar shagunan duka biyu nashi ne, babu ko sisin mahaifina a cikinsu. Sannan ya kira shi suka zauna tare da shaidun da ya kafa farkon zuwansa wajensa. Bayan ya faɗa musu labarin abin da yake ji a gari, sannan ya nemi da a ƙididdige abin da Alhaji Adnan ya mallaka shekaru 6n da suka gabata, sannan su raba ribar kasuwancin da suka yi a cikin shekarun gaba ɗaya, kowa ya kama shagonsa. Murmushi Alhaji Adnan ya yi sannan ya ce, gaskiya Alhaji Muktar, ka yi babban kuskure da ka tono wannan sirri da na daɗe ina ɓoye shi a cikin zuciyata. Ban so ka tona wa kanka asiri ba kafin Allah ya tona ma, domin so na yi sai ka mutu za mu yi wannan shari'a da ni da ɗanka ko ‘'yan uwanka. Ya miƙe daga inda yake zaune ya nuna mahaifina da yatsa, fuskarsa a murtuke ya ci gaba da cewa, ƙarshen zamanka a shagon nan ya zo kenan Alhaji, domin bana fatan ka ƙara kwana 2 a cikinsa. Yana gama yin magana ya juya ya fita. Mahaifina ya bi shi da kallo babu alamun damuwa a tare da shi. Sauran shaidun da mahaifina ya kira su ma suka tashi suka fita. Mahaifina ya rufe shagon ya kama hannuna muka tafi gida. Ya samu Alhaji Sulaiman ya sanar da shi abin da yake faruwa. Alhaji Sulaiman ya jinjina maganar, amma shawarar da ya ba mahaifina bata wuce ya yi haƙuri da duk abin da Allah ya ƙadarta a kan shi ba. Washe gari kasancewar ranar Lahadi ce ba makaranta, mahaifina ya kama hannuna muka tafi kasuwa, amma sai muka tarar da shagon an ƙara kwaɗo a bakin shagon. Muna tsaye mahaifina yana neman waɗanda za su yanke mishi kwaɗon, sai ga sammaci daga kotu cewar Alhaji Adnan yana tuhumar mahaifina akan yana son ya yi mishi rubda ciki akan dukiyarsa. Mahaifina ya karɓi takardar sammacin yana mamakin irin wannan ƙarfin hali na Alhaji Adnan da har ya iya shigar da ƙara saboda ba shi da kunya. Mahaifina ya fasa yanke kwaɗon shagon ya kama hannuna muka koma gida. Washe gari bayan ya kai ni makaranta ya wuce kotu domin amsa kiran da kotu take yi mishi, inda ya iske Alhaji Adnan da lauyoyinsa da ya ɗauko domin su kare mishi haƙƙinsa. A ranar aka fara sauraron shari'ar su, wanda an zauna zaman shari'ar kimanin sau 7, amma shaidun da mahaifina ya gabatar sai suka nuna ba su san da waccan yarjejeniyar ba. Ba sa nan aka ɗaura wancan alƙawarin. Takardar da mahaifina ya nuna mai ɗauke da yarjejeniya da sa hannun Alhaji Adnan duk kotun ta yi watsi da ita. Na samu damar halartar wasu daga cikin shari'un da aka gabatar, na ga yadda lauyan da Alhaji Adnan ya ɗauko ya dage da iya ƙarya da shirya makircinsa har sai da suka yi nasara a kan mahaifina aka raba shi da dukiyarsa. Aka ci tararsa akan yayi yunƙurin ha'intar abokin kasuwancinsa. Sannan kotu ta yi musu tsakani tun a wancan lokacin. Barista Haidar ya yi shiru ga barin labarin da yake bawa Barista Zara, wacce ta zuba mishi ido tana kallon shi da alamun tausayi bayyane akan fuskarta. Yayi ajiyar zuciya sannan ya ce, ba sai na yi miki ƙarin bayani ba Zara. Kin san mutumin da ya rasa rayukan mutanen da ya fi so a duniya, ya rasa 'yan uwansa, amma ya fawwala wa Allah. Rasa dukiya ko nau'inta ba zai sa ya girgiza ba.
Barista Zara ta gyaɗa mishi kai domin nuna amincewa da abin da ya ce mata. Barista Haidar ya ci gaba da bata labari da cewa, haka mahaifina ya koma gida ya rungumi ƙaddara, daga baya ya sayar da motarsa da wasu kadarorinsa ya koma kasuwa. Ya samu ɗan tebur ya saro gwalagwalan da ba su wuce a irga ba. Ya ci gaba da kasuwancinsa domin ya rufa mana asiri ni da abokin yayansa wato Alhaji Sulaiman da matarsa. Mahaifina ya hana Alhaji Sulaiman neman kuɗi, shi yasa ba shi da aiki kullum sai salati ga fiyayyen halitta. Mun ɗan shiga wani mujarrabi na rayuwa idan kika auna rayuwarmu a da da wadda muka tsinci kanmu. Amma daga baya Allah ya buɗa wa mahaifina, ya tallafa wa kasuwancinsa har ya sayi shago a kasuwar, ya zuba kaya masu yawa, ya ci gaba da kasuwancinsa. Cikin wasu shekaru shagon ya ƙara cika da kaya maƙil. Kai ka ce ba shi ba ne ya koma ƙasa kayansa a kan tebur. Allah kenan mai azurta wanda ya so a lokacin da ya so. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna.